عبادة جليلة عظيمة الشأن رفيعة القدر، لذلك بدأ الله تبارك وتعالى بها بنفسه وثنى بملائكته وأمر المؤمنين بأن يقوموا بذلك. قال الله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن من أراد كفاية الهم وإزالة الغم عليه أن يتمسك ويتشبث بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا يوم الجمعة، فأكثروا علي من الصلاة في يوم الجمعة وليلتها، فإن صلاتكم معروضة علي. قالوا: يا رسول الله، كيف تعرض عليك صلاتنا وقد أرمت؟ وفي رواية: وقد أرمت. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. يا من كان مهموما، ومن كان مغموما، ومن كان مديونا، ومن يريد كفاية الهم، عليك بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إن أحد الصحابة سأل النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره بأن له وقتا قد خصصه لعبادة الله تبارك وتعالى، يدعو الله تبارك وتعالى فيه ويكثر من ذكر الله. فقال: يا رسول الله، كم أجعل لك فيه من صلاتي؟ الربع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو زدت لكان خيرا لك. فقال: الثلث يا رسول الله. فقال: لو زدت لكان خيرا لك. فقال: يا رسول الله، الثلثين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو زدت لكان خيرا لك. فقال: أجعل صلاتي كلها لك يا رسول الله. قال: إذن تكفى همك ويغفر ذنبك. الله أسأل أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحبتي في الله، إن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم عبادة جليلة، لكن بعض الناس ابتدع فيها صلوات ما أنزل الله تبارك وتعالى بها من سلطان. ومن أراد أن يجد القبول عند الله تبارك وتعالى وأن يكون عمله مقبولا عند الله، فليكن عمله لله أولا، ثم على سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه هو القدوة والأسوة الذي أمرنا أن نقتدي به وأن نتأسى بسنته صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da kuma salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu sani cewa Allah ta'ala da ya samar da mu a da babu mu, ya samar mana da ni'imomi masu yawan gaske. Allah bai yi mu don haka nan ba kawai, Allah ya yi mu ne don wata hikima guda ɗaya, shine ɗan adam ya bauta wa Allah shi kaɗai. Duk ni'imomin da ɗan adam ya gani a duniya, ɗan adam yana moruwa da su ne domin su taimaka mai wurin yin abin da Allah ta'ala ya halicce shi don shi, shine bautar Allah shi kaɗai. Amma ni'imomin da Allah ta'ala yi wa kowa daga cikinmu suna da yawan da ba yanda za a yi ɗan adam ya iya lissafe su. Allah ta'ala da kanshi ya ce: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Da za ku yi ƙoƙarin ƙididdige ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya ba. Galiban idan aka ce ni'ima, wani na jiran tarin kuɗi a akawunt ɗin shi, wani yana tsammanin manya-manyan gidaje, ko a iya cewa manya-manyan kamfanoni, ko na makamanci haka. Ni'imomi ne, amma ba wa'annan kaɗai Allah yake nufi ba. Lafiya da take jikinka ni'ima ce, kuma sai Allah ya tambaye ka a gobe kiyama. Hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce farkon abin da Allah zai tambaye bawa a gobe kiyama akan ni'imomin da ya mishi, ai Allah ya ce: "Summa latus'alunna yawma idin anin na'im." Tabbat za a tambaye ku a gobe kiyama akan ni'imomin da aka yi muku. Tambayan nan ta shafi komai. Daga ciki Annabi ya ce farkon tambayar da Allah zai yi bawa: ban baka lafiya ba, sannan kuma ban baka ruwa mai sanyi ka sha a rayuwa ba? Allah in ya baka wa'annan guda biyu gabaki ɗaya na ganin ya gama yi ma komai. Wa'annan za a fara tambayar ka, ba magana kuɗi ba dama. Shi dama kuɗi za a tambaye ka min aina tasabtahu wa fima anfaqtahu, a ina ka samu, a ina ka ci. To ba shi ake fara ba. Abinda Allah zai tambaye ka: na baka lafiya, ka bani. Na baka ruwa mai sanyi ka sha. Adam zai ce me ruwa mai sanyi? I azumi kafin shan ruwa da minti 15 ka san kimar ruwa. Sannan ka yi bulaguro lokacin da ka samu matsala ta mota, ba ruwa ba komi, ba abin da kake so a duniya na in ban da ruwa. Domin Allah ya sanya asalin ɗan adam ruwa ne. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya sanya ruwa shine asalin jikin ɗan adam da duk wani abu wanda ke raye. Ƴan uwa masu daraja, wa'annan ni'imomi idan ɗan adam zai biya su, ta yaya zai biya? Zai biya ne ta hanyar bautar Ubangiji. Duk ni'imar da Allah ya baka, sa ta a inda Allah yake so, kayi wa Allah godiya akan ta.
Idan Allah ya baka ƙarfi, kamata a ga bautarka ta fita mai rauni. Idan Allah ya baka dukiya, kamata a ga ibadarka ta fita mai duki ta talaka. Idan Allah ya baka mulki, kamata a ce ibadarka ta ɗara wanda baya da mulki. Wannan gabaki shi ake cema godiya. To idan ɗan adam yana so ya cike godiya, babu kuɗi, ba mulki, ba kaza, Allah ya baka lafiya kuma ya baka harshen zaka iya ambaton Allah. Ibada nan da aka ce an halicci kowa don ita, daga cikin manya-manyan ibada, 'yan uwa masu daraja, akwai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci abu ne mai daraja, abu ne mai falala, musamman ma kuma a rana irin ta yau, ranar Juma'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar Juma'a ita ce rana mafi falala a cikin ranakun mako. Annabi ya ce ku yawaita yi mini salati a ranar Juma'a da daren Juma'a, domin salatin ku ana bujiro da shi gare ni. Kafin wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar nan Allah ya halicci Annabi Adam, Juma'a. A ranar nan Allah ya shigar da Annabi Adam aljanna. A ranar nan aka fitar da shi, sannan kiyama ba ta tashi sai ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wata halitta a duniya banda halittu biyu, mutum da aljani, face idan aka ce yau Alhamis ne da daddare, gobe wayewa garin Juma'a, hankalinsu a tashe suke, suna jin tsoron anya ba gobe ba ne Juma'a, kiyama. Dukkanin halittu, dabbobi ne, kifaye ne, duk abin da ka sani, ma'ada athaqalai, banda mutum da aljani, su kaɗai ne. Wani ma wani abin da ya tsara na sabon Ubangiji, ranar Juma'a ya tsara shi, kuma haka zai ba ruwan shi, kiyama ta tashi ko ka ta tashi ba damuwar shi bace. To wannan ranar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita yi min salati. Salatin Annabi a kowane lokaci Allah yana rubutawa, amma salatin da zaka yi wa Annabi a ranar Juma'a da daren Juma'a, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, ana bujuro min da ita. A wani hadisin na Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aje wasu mala'iku akan kabarina, duk wanda ya min salati sai mala'ikan nan ya ce wane dan wane yayi maka salati. Sai suka ce ya Rasulullah, kaifa tu'radu alayka salatuna wa qad arimta? Ya za a yi a ce an bujuro ma da salatin da muke ma bayan ka riga ka zama ƙasa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Allah ya haramta ma ƙasa ba ta ci nama annabawa. Ba shi shugaban halittu ba, shugaban annabawan ɗaiɗai kuma daga cikin annabawa ba wani annabi da zaka isko shi face sai ka isko shi kamar yana barci. Wannan ya faru a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa da zai hijira daga Misra, ya bar Misra, ana ƙoƙarin a biyo su. Fir'auna ya tara jama'a da za ta biyo su. Annabi Yusuf shi kuma lokacin da ya zo rasuwa ya yi wasiya cewa Allah ya sanar da shi Annabi Musa idan zai tafi, zai zo zai yi hijira ya bar garin nan, to ku gaya mishi na yi wasiya ya ɗoke gawa ta ya tafi da ni, ya ɗoke gangan jiki ya tafi da ni. Me yake biyowa baya? Aka zo ana neman hanya, an rasa yadda za a yi, har 'yan garin su rasa ina ne hanyar guduwa, ina za a tsira. Sai aka ce to ga wasiyar da Annabi Yusuf alaihi salam yayi. Allah ya sanar da Annabi Musa, amma bai gaya mai ina ne Annabi Yusuf yake kwance ba, bai san wurin ba. Sai da aka samu da tafi kowace shekaru, tsohuwa ce. Annabi Musa ya ce ga halin da ake cikin, san wurin? Ta ce na sani. Ina ne? Wani wuri ga ya can, tafki ne yanzu a wurin, amma ruwa ne aka yi ambaliya ya malale wurin, ba tafki ba ne, asalin shi makwantai ne. Amma ba zan gaya muku takamaimai ina ne wurin yake ba, sai Annabi Musa ka mini alkawalin wani abu guda ɗaya. Annabi Musa ya ce menene? Suna tsammanin nawa za a bata. Sai ta ce as'aluka murafaqataka fil janna. Zan nuna ma wurin, amma sharadi shine ka ɗaga hannunka ka roƙa mini Allah in zama makwabciyarka a aljanna. Annabi Musa ya ga cewa daga nuna wuri kawai, shi waɗaya ne daga cikin ulul azmi na rusul. Aka ce ba wanda ya sani, Annabi Musa ya shiru, aka ce ba wanda ya sani sai ita. Annabi Musa ya ce to na miki alƙawari. Annabi Musa ya daga hannu ya roƙa mata, domin duk abin da za a bata a nan duniya a nan za ta bari, amma banda shi kuma wancan matsayin babba. Aka ɗauko Annabi Musa, Annabi Yusuf alaihi salam. Rawin hadisin ya ce yanda Annabi yake ba da labarin shi yana siffanta shi kamar yana barci rana, haka aka ɗauko shi aka tafi da shi. To salati da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci, in kai ɗaya sai Allah ya ma 10. Allah zai ma salati 10, Allah zai kankare ma zunubi 10, Allah zai ɗaukaka daraja kaso 10, sannan kuma ya baka lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Shi yasa malamai suke cewa da tasbihi da istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane fi falala, wane fi lada? Malamai suka ce ka hada gabaki ɗaya shi fi falala. Amma in ya zama babu, an tambayi Ibn Jauzi da ake ma kira da suna khatibul ulama cewa algafata malam, da tasbihi da istighfari wane fi falala? Sai ya ce riga mai dauda turare take buƙata ko sabulci? Riga mai dauda turare take buƙata ko sabulci? Duk mai hankali zai ce sabulu.
Bi ma'ana in kana da zunubai masu yawa, istighfari shi yafi dacewa da kai. Idan kuma zunubanka kaɗan ne, tasbihi shi yafi dacewa da kai. Amma wanda zai haɗa ma gabaki ɗaya da ladan tasbihin da ladan istighfarin shine salatin Annabi. Domin shi idan kayi za a baka lada 10, sai an kankare ma zunubi 10. In za ka yi istighfari, istighfari na jawo arziki, kamar yadda Allah ya ce: "Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursili samaa alaikum midrara, wa yumdidukum bi amwalin wa banina, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ma lakum la tarjuna lillahi waqara." Istighfari na sa wanda baya aihuwa ya aihu. Istighfari na sa in ana cikin fari a samu ruwa. Istighfari na kawo kuɗi, ba a ce arziki ba. Wa yumdidukum bi amwalin, bai ce bi arzaqin ba. Amma duk da haka idan mutum ya riƙe istighfari, istighfari zai kankare mai zunubi, zai ɗaukaka darajar shi, sannan kuma za a bashi lada guda 10. Hadisi na gaba mai falala wanda akan shi za mu tsaya akan salati Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Rasulullah, ina da lokaci da na ware da nake ambaton Allah a cikin shi ko da wani lokaci." Wannan kuma sunna ce, mu riƙe ta da kyau. Ya kamata a matsayinka na musulmi a ce kana da lokaci da ka ware a gidanka, zaka iya kashe wayarka ko ka maida ta gefe ko ka yi wani abu. Haza min da'abi salihina. Ka ware ka rinka ambaton Allah, ka rinka istighfari, ka tsaya ma ka yi tunani wai da bara da bana da jiya da yau, alaƙa ta da Ubangiji kusa ne da shi ko kuma nesa ne da shi? Domin wallahi ɗan adam babban hatsari da zai shine a ce mutuwa ta iske ka baka shirya ba. In mutuwa ta iske ka baka shirya ba, za ka yi nadama. Kuma in ta zo ba za ta bari ka shirya ba. Ina mafita? Shirya ka jira mutuwa. Ba a yin wannan kuma sai idan ɗan adam yana da lokaci da zai iya warewa kanshi ya rinka tunani. Domin Allah ta'ala ya gaya mana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin." Kowace rai ta duba mai ta tanada dan gobe, ba gobe Asabar ba, gobe Juma'ar da babu Asabar bayan ta, ita ce gobe kiyama. Wannan sahabi ya ce: "Ya Rasulullah, ina da lokaci da na ware da nake ambaton Allah, ina so in rinka ma salati a cikin lokacin nan nawa. Wani lokaci zan ware? Misali awa 1, rubu'in shi in na ɗauka minti 15 in rinka ma salati, ya Rasulullah, yayi?" Annabi ya ce: "Yayi, amma da zaka ƙara da yafi zama alheri gare ka," ba ga Annabi ba. Sai ya ce: "Ya Rasulullah, in maida shi sulusi, misali daga minti 15 koma minti 20." Annabi ya ce: "Yana da kyau, amma da zaka ƙara da yafi." Ya ce: "Ya Rasulullah, in maida shi sulusain, bi ma'ana minti 40 a cikin awa 1 kenan." Annabi ya ce: "Da za ka yi da yana da falala, amma da za ka ƙara da yafi." Ya ce: "Ya Rasulullah, zan mai da wannan lokacin ya zama ga baki ɗaya salati ne a gare ka." Annabi ya ce: "In ko kai haka, tukfa hammuka wa yughfaru zambuk." Tukfa hammuka, duk damuwarka ka riƙe, tuna duk abin da kake tunani matsayin damuwa. Tukfa hammuka wa yughfaru zambuk. A wata riwaya, wa yuqda dainuk. Za a maka abubuwa guda uku: damuwarka za a yaye ma, sannan zunubinka za a kankare ma, sannan bashinka za a biya ma. Duk wanda bai samu damuwar duniya ba, sannan kuma babu zunubi a gobe kiyama, akwai arzikin da ya kai wannan? Babu. In damuwarka kuɗi kake so, salati Annabi yana kawo shi. Idan ka jima da yin aure ne baka samu aihuwa ba, riƙe salati Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ƙara da istighfari, zaka samu wannan. Duk abin da ake kira da sunan damuwa, duk abin da ya kumce kum aka rasa ya za a yi, wallahi a wurin Allah akwai mafita. Shi yasa kuskure ne ka je mutum yana cewa ba ƙofar da ba ƙwanƙwasa ba, na je can, na sa wani, na tura wani, na aika wani, na je da kaina, na tura su jama'a, na tura ɗaiɗaiku mutane, ba abin da ya biyo baya. Sai mu tambaye ka, ka ƙwanƙwasa ƙofar sama, ka tambayi Allah? Allah ce: "Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah." Wane ne yake yaye kuncin wanda ya shiga halin kakani kai? Wa yake yaye damuwa mai damuwa? Wane ne ya sanya ku zamanto khalifofi a bisan doron ƙasa? A ilahum ma Allah. Akwai wani abun bauta wanda ba Allah ba da ya kamata a nemi agajin shi ko taimakon shi ko biyan buƙata a wurin shi? Babu wannan. Me yin wannan shine Allah. Allah ne kadai wanda in baka roƙon shi hushi yake da kai. In ka roƙa ya baka, ya baka, ya baka lada. In ka ki roƙon shi kuma ya hushi da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man lam yas'alillaha yaghdab alaihi." Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina sharra ma qadait. Marasa lafiya daga cikin, ya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu rasuwa, ya Allah ka yafe musu. Idan rasuwar mu ta zo, ka samu cika da imani kamar yadda ka tara mu a nan. Ya Allah ka ba mu, ka tara mu gidan aljanna. Ya Allah ka biya mana bukatun mu na alheri. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.